Da yawa za a ganka a fim yanayin yadda ka fito, to kuma haka za a siffanta ka a waje haka a gaske.
Haba yaya Ayuba, ba haka ake alwala ba. Wato wattartibu ne, wato da jerantawa. Bi ma'ana idan ka wanke hannu, ka kuskure baki, kana sai ka shaƙa ruwa, sannan sai ka wanke fuskanka.
To in ban da kai bugagge ne, tunda dai ka ga na saba ruwa a fuska, sai ka zira min ido, sauran ma duk zan jera su.
Cikakken sunana shine Aminu Shehu Usman, amma ina da laƙabin Aminu Miro. A yanzu kuma ana kirana Malam Zaidu, amma duk wanda aka kira ni ina amsawa. An haife ni a unguwar Kusfa da ke cikin birnin Zaria. Sannan a nan ne karatun allo da firamare duka a nan na yi. Daga baya ne na tafi Alhuda-Huda College da ke cikin Zaria. Sannan na tafi FCE Zaria. So a nan karatuna ya tsaya. Sannan an haife ni ne a 17 ga watan bakwai a shekara ta 1977. Sannan a yanzu haka ina da mata biyu da kuma 'ya'ya 11. Na shigo harkan fim ɗin nan ne a shekara ta 1997. So kuma an fara nuna ni a fim na ga a shekara ta 1999 aka fara nuna ni a fim. Da yawa muna tare, sai dai ɗaya ne wanda muka shaƙu da shi, shine marigayi Ahmad S. Nuhu. Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Shi ne kaɗai wanda ya rasu, amma duk saura muna nan tare da su. Yanayin fim a wancan lokaci ya sha bamban da yanzu. A da akwai zumunta sosai fiye da yanzu. Duk da dai yanzu ɗin ma akwai, to amma kuma ya sha bamban. Misali da idan kana fim za a samu 'yan uwanka producers da artists da sauransu duka za a kawo a ɗauki, a zo a taya ka aiki, kuma sannan ba tare da wani matsala ba. Amma a yanzu za ka ga kana yi ne ana hannu baka hannu ƙwarya ake kawai ana yi ne. Akwai dai bambanci dai kawai. Sai dai a yanzu ci gaban yadda ake yin fim ɗin ya kuma fi na da. Ƙwarai kuwa akwai fim ɗin Burin Masoya da shi Galin Moni shine ainihin jarumin fim ɗin. So ni na fito a matsayin mai watsa labarai ne a wancan lokaci. Na kyautata zaton da shi na fara. Wato a ainihin in sha Allahu idan aka sami wato ainihin fura, aka sa mata zuma, to in sha Allahu za a amfana. Ba zan iya kiyaye ko guda nawa na yi ba, amma dai suna da yawa. Ƙwarai kuwa. Lallai akwai wanda suka shahara, musamman wanda kamfanina suka yi. Kaman kaga akwai Asali, kusan yawanci mutane sun san ni da wannan fim ɗin ne Asali. Akwai Tattali, akwai Kawali, akwai Tijara, Zaɓina da Tabbas da Izza, Mutum ko Aljan, Zagon Ƙasa da dai sauransu. Wannan fim ɗin ne Asali wanda aka yi waƙan Sanyi Sanyi Nake Ji da Iye Adire Yaro da kuma Soyayya Sa'a. A wancan lokaci mun yi ne da Abida Muhammad.
Da Hadiza Kabara da kuma Hadiza Usman. Kaman shi waƙan Sanyi Sanyin, ana sanyi sanyi nake ji kin ji ina batun wani. So kaga bazan iya saboda ba mawaƙi ba ne ni. Eh, amma kamar shi Adire Yaro, akwai baitin macen da zan iya tunawa ke cewa, in ba ki gida zan je gidanmu in hau soro. To kaji. Iye adire rere iye adire yaro. Wato a yadda mutane suka ɗauki fim ɗin Gidan Badamasi a yanzu, ni karan kaina kamar mutane ba su taɓa sani na ba sai a yanzu. To amma duk da haka dai alhamdulillah, mutane sun karɓi wannan fim na Gidan Badamasi. Yana nishaɗantar da su kuma yana wa'azantar da su. Domin da yawa mutane sukan tare ni suka ce wannan abun ba wane kuka kwaikwaya ba, ba wane ba ne. Ce a'a, rubutu ne kawai. Kasan idan aka yi sai kuma ya dace da ɗabi'un wasu da halayyan wasu. Amma alhamdulillah mutane suna amfana sosai da fim ɗin Gidan Badamasi. Kusan ƙalubalen da ma muke samu da mutane yanzu gaskiya ya fara raguwa. So da yawa za a gan ka a fim yanayin yadda ka fito, to kuma haka za a siffanta ka a waje haka a gaske. To amma yanzu mutane sun fara ganewa. Sun san fim kai kuma ba wani in mara kyau ne halin ba shi ne halinka a waje ba. So da yawa sun fara ganewa. Don haka muna godiya da masu kallo saboda tsakani ga Allah suna ba mu gudunmuwa ƙwarai da gaske. To, ka san zamani aka ce sarki goma zamani goma. To zamani ya zo da wannan. To haka nan kuma za a rungume shi a karɓe shi har a fahimce shi kuma a samu abin da za a samu a ciki. Amma yadda muka yi da gaskiya an fi samu. Saboda za ka yi a lokacin za a fitar da audio cassette, za a ci amfani a wannan. Sannan a zo a yi sinima, a ci amfanin sinima. Sannan a zo a buga cassette. Lokacin cassette wannan ba ma flat CD ba. Nan ma a ci amfani. Da CD ya shigo ana haɗawa da cassette da CD, shi ma a ci amfani. To amma yanzu ina hanyar bai wuce ƙwaya ɗaya ba ko biyu. Haka nan dai ana dai aka ce motsi ya fi laɓewa. Amma da ya fi samu. Sai dai ba mu san kuma me Allah zai yi a nan gaba ba. Alfahari nake yi da jama'a, yanayin ƙauna da suke nuna mun, da yanayin in na zo waje akan ƙosa a ganni a gaisa da ni. Akan so a bani wani abu ko na kyauta ko na abinci. Musamman akwai wani garejin mota. Na zo suka ce a'a ga Malam Zaidu, ga Malam Zaidu. To sai suka ga cewa a fim ni ma'abocin fura ne, ina yawan maganan fura. To kuma tsakani ga Allah har a gaske ma ni masoyin fura ne. Kawai abin da suka tarbe ni da shi sai suka bani fura. Sai na ji daɗi. To wannan abin da suka yi mun ba zan taɓa mancewa da shi ba.